Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran wasanni. Ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora shirye-shiryen mu sabi a sanar muku. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na duba yiwuwar sayen ɗan wasan Paris Saint-Germain Achraf Hakimi mai shekaru 24, kuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen biyan maƙudan kuɗaɗe domin mallakar ɗan wasan na ƙasar Morocco, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na harin manyan 'yan wasan tsakiya, yayin da ɗan wasan Brighton na ƙasar Ecuador Moises Caicedo mai shekaru 21 ke gaba a jerin 'yan wasan da take zawarci tun bayan rashin ci gaba da cinikin ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Mason Mount, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke ƙoƙarin haƙura da cinikin ɗan wasan, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta nuna rashin jin daɗinta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan da ta gano ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ƙi karɓar tayi na uku da ta yi mata akan ɗan wasan na ƙasar Ingila mai shekaru 24. Manchester United da ɗan wasan duka na son juna. Ɗan wasan ya bayyana cewar ba zai sabunta kwantaraginsa ba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda ɗan wasan ya nuna cewar lallai yana son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da fafata wasanni, sai dai Chelsea ta ƙi karɓar tayin. Sai dai kuma ana ganin akwai yiwuwar Chelsea ta duba tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi domin karɓa na barin ɗan wasan ya cimma burinsa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Manchester United za su tattauna da wakilin ɗan wasan ƙasar Najeriya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Victor Osimhen mai shekaru 24 a kan yiwuwar dawo da ɗan wasan gasar Premier domin ci gaba da fafata wasanni a ƙungiyoyin, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton na zawarcin ɗan wasan gaban Ajax Mohammed Kudus mai shekaru 22 bayan matashin ɗan wasan ɗan asalin Ghana ya yi watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax na sabunta kwantiraginsa. Ɗan wasan wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta daɗe tana nema, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan baya na ƙasar Croatia Josko Gvardiol, amma ƙungiyarsa ta RB Leipzig ba za ta sayar da ɗan wasan a ƙasa da Euro miliyan 100 ba, a cewar Fabrizio Romano. RB Leipzig tana son Gvardiol ya zama ɗan wasan baya mafi tsada a tarihin ƙwallon ƙafa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, fatan Barcelona na son haɗa Gundogan da ɗan wasa Brozovic bai canza ba. Ɗan wasa Marcelo Brozovic yana son zuwa Barcelona.